Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 16. Lumshe idanunsa ya na ɗan lokaci, tunani da yawa ya sako masa a rai. Sam ya manta ya tafi Kano, bai bar mata komai ba, saboda processing yadda za a iya kai takardar neman hutun aure. Yinin yau gaba ɗaya can suka yi shi tare da Aminu abokinsa, dan shi ya raka sa. Da sauri ya ware idanunsa yana kallon ta ya ce, "No, I'm okay." Kasa ɗagowa ta kalle shi ta ci gaba da zamanta a nan, shi kuma sai ya ɗauki wayarsa ya ci gaba da operating. Can ba a jima ba suka jiyo muryar Baba Wada yana ƙwalo masa kira. Ya amsa tare da tashi ya fita, a bakin ƙofar ɗakin ya gansa tsaye. Ya durƙusa ƙasa yana faɗin, "Baba, gani." Baba Wada yana kallon sa ya ce, "Ka sanar da gurin aikin naka ne?" Ya ce, "I, na je na kai leta, amma sun ce lalle na koma gobe." Baba Wada ya ce, "Ba za su baka ɗan hutu ba?" Ahmad ya ce, "Baba, duk yanda zan yi na yi, amma sun ce lallai lallai na koma. Idan ba haka ba zan fuskanci hukunci." Ajiyar zuciya Baba Wada ya sauke yana kallon sa, sannan ya shiga masa nasiha akan amanar Aya da kuma haƙƙinta na marainiya. A matsayin matarsa yanzu idan ya zalunce ta, babu ruwan Allah da kasancewarsu dangi ɗaya. Ubangiji zai bi mata haƙƙinta ko da bata ce Allah ya isar mata ba. Jikin Ahmadu sosai ya sanyi dan bai fahimci me baban nasa zai ce ba. Baba Wada na gamawa ya kalle sa ya ce, "Ka je ka sanar mata ta shirya ‘'yan kayanta, idan Allah ya kai mu da safe za ka tafi, ka ɗauki matarka ku tafi tare. Sabon aure kuka yi, bai kamata ka bar ta a nan ba. Duka yaushe ta tare da za a ce ka yi tafiya ka bar ta tana maka gadin gida. Allah ya baku zaman lafiya ya kare. Idan kun samu lokaci ku dinga ɓullowa a gaisa." Rasa bakin magana Amadu yayi, kuma ya san bai isa ya musu ba. Dole ya amsa wa baban da to, insha Allah Baba Wada. Baba Wada na gama yi masa ‘yar nasihar da zai yi, ya masa sallama ya wuce ya bar gurin. Tashi Amadu ya jikinsa a sanyaye shi kansa, dan da zai yake tunanin yadda zai yi da Aya. Da can ma da take zuwa gidan tai kwana 2 ake musguna mata saboda ba a son mahaifiyarta, ita ma abin ya shafe ta. Bare kuma yanzu da ake jin haushinta akan auren. Kamar dai akan amincewarta aka yi ko ita ta fito ta ce da su iya tana son sa. Juyawa ya shiga ɗakin da sallama. Aya da ke kwance ta amsa ba tare da ta ɗago daga kwancen da take ba. Har ya isa gurin da ya mayar da makwancinsa ya zauna. Sanda ya ɗauki wayarsa da ya ajiye shiga duba new text ɗinsa. Kamar ba zai magana ba ya ce, "Ki shirya kayanki. Za mu yi tafiya gobe da safe insha Allah." Sauran kallonsa ta yi, gabanta na ɗan faɗuwa, ta ce, "To." Daga haka suka yi wa juna shiru. Can bayan lokaci ta ɗago kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Amma ban yi wa Iyami da Ummi na sallama ba kuma." Bai ɗago ba ya ce, "Tafiyar gaggawa ne." Hawaye ne suka fara sakowa fuskarta. Tana danne kukan da ke son ƙwace mata ta ce, "Kuma idan na mutu fa a hanya, ni dai ba zan bi ka ba. Gurin Iyami da Ummi na zan tafi." Ɗago kansa yana barin abin da yake yi ya zuba mata idanunsa. Bilaki ta shiga kuka kamar wanda ya zagi uwa da ubanta. Kasa mata magana yi, haka nan ya ji zuciyarsa ta shiga bashi umarnin ya je ya rarrashe ta. Tashi ya koma kusa da ita ya zauna yana kallon ta da kyau ya ce, "Aya, please stop crying, okay? Let me explain this to you." Da ƙyar ta bar kukan da take yi, yana kallon ta ya shiga mata bayanin yadda suka yi da babansa. Not too long. Cikin taushin lafazi ya ce, "If kina son yin sallama da su, ba zan hana ki ba. Yanzu ki tashi mu je na raka ki, ki masu sallama. Amma tafiyar gobe da safe ne, kuma ba zan iya ƙin bin umarnin mahaifina ba." Sauran tashi ta ɗauko sabon bel ɗinta cikin kayan da Ummin ta mata, kamar ta san abubuwan nan za su faru. Ta mata ɗinkunan da ko lefen da ake a garin albarka. Tunda aka yi maganar bikin suka ji shiru, har aka kai ta babu kayan aurenta da sadaki, babu dalilin su. Suna hannun danginta, kuma ko bayan nan ma ba a kai gidansu can gurin su Iyami ba, ita ma kuma ba a kawo mata ba. Da kallo bita har ta gama shirinta, ya tashi shi ma ya ɗauki wayarsa da ki da ke sama miro suka fito. Wurin ƙarfe 10 ne lokacin duk garin ya yi shiru, da yake babu mutane a tsakar gidan. Yana rufe ɗakin suka fito tare, kusan jerawa suka yi suna tafiya, babu mai magana da ɗan uwansa. Har suka iso ƙofar gidan Iyami, a kulle suka tarar da gidan, dan tuni 'yan Yobe suka ɗauki hanyar komawa tun safe. Yanzu daga Iyami sai Ummi kawai a gidan. Ya kalle ta yana tsayawa bayan ta ya ce, "Think sun rufe gidan sun kwanta, ki zo mu koma. Kawai dai bai kamata mu buga masu ƙofa yanzu ba, dare yayi." Sauran juyawa ta tana kallon sa ta cikin hasken farin wata da wutar nefa. Yana ganin yadda ta yi fuskar kuka ya ce, "Please dear." Turo baki ta ce, "Ni dai ka bari ne masu sallama. Ai mun zo gidan kuma sai mu tafi ban gansu ba." Ganin za ta masa rigima dole ya haƙura ya bar ta ta ƙwanƙwasa. Ummi da idon ta biyu tana dai kwance ne kawai, tunanin Aya falaranta. Jiyo kamar ana bugun ƙofa sai da gabanta ya faɗi sosai. Ta daure cikin tsoro ta taɓa Iyami da gajiya ya sanya ta na bacci ya ɗauke ta. Tana faɗin, "Iyami, kin ji kamar ana buga mana ƙofa ko?"
Iyami ta tashi zaune ta ce, "Wani irin buga ƙofa ni Halimatu Sa'adiya da tsohon daren nan?" Ƙaran bugun ƙofar ne ya sanya su sake saurarawa kafin su taso a tare suka nufo zauren gidan cikin ɗan damuwa da tashin hankali. Suna maganar Allah ya sa lafiya, ba wani abu ne ya faru maƙota ba aka zo sanar masu. Suna isowa zauren, Iyami da ke jikin ƙofar tana tunanin buɗewa ta ce, "Waye da daren nan haka?" Aya da ke jikin ƙofar tsaye tana jiyo maganarta ta ce, "Iyami, ni ce, Aya ce." Gabansu ne ya kuma faɗuwa. Iyami da ta shiga ruɗanin abin da ya fito da Aya yanzu ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene haka yake shirin faruwa da mu?" Ummi kam jikinta tsima ya ɗauka, tana tsaye bayan Iyami tana janyo duk addu'ar da ya zo bakinta. Iyami ta yi saurin buɗe ƙofar tana ware idanunta ta ce, "Shalele, lafiya kika fito da wannan daren kuma daga kai ki gidan miji kwana 2?" Aya ta ce, "Lafiya lau Iyami. Salama muka zo yi maku." Hannunta Iyami ta kamo tana sake shiga ruɗani ta ce, "To mu je ciki." Aya ta juya ta kalli Amadu da ke tsaye har lokacin ta ce, "Yaya, ka shigo." Gyaɗa mata kai ya hannayensa a cikin aljihun wandonsa, fuskarsa a ɗan sake ya ce, "Okay." Sannan ya biyo su zuwa cikin gidan. A falo suka zauna, Ahmad ya gaishe da su Iyami cikin mutunci da ɗan jin kunyar su, saboda yanzu ba da ba ne ba. Ya saba zuwa ya shigo har cikin gidan, amma yau sai ya ji nauyin abin. Ko dan yanzu shi siriki ne a gidan? Oho. Aya na ta kallon umminta da ta zauna hankalinta duka a kanta. A hankali bayan sun gaisa da Iyami ta ce, "Ummi, ina yini?" Ummi ta ce, "Lafiya lau Aya, ya gidan?" Aya ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Lafiya lau. Bayan ma baki zo kin ganni ba." Ajiyar zuciya Ummi ta yi ba tare da ta ce komai ba. She is eager ta ji me ke tafe da su. Kamar Iyami ta san abin da ke ranta, tana kallon Aya ta ce, "Shalele, salama me kuka zo yi mana?" Aya tana turo baki ta ce, "Yaya ne ce za mu yi tafiya gobe, shine na ce zan zo na yi muku sallama." Iyami ta kiɗa kanta, zuciyarta na sakiya daga tsoron da ta shiga. Idanunta akan Amadu ta ce, "Amadi, wani gurin za ku tafi ne?" Gyara zaman sa ya sannan ya shiga sanar da Iyami duk yadda suka yi da babansa. Iyami da Ummi suna ta sauraron sa. Ya ce, "Ko ni ma na yi tunanin haka, saboda gurin aiki ba su san na yi aure ba. Duk yanda zan yi kuma su bani hutu, they refuses to do so. Shi ya sanya ma za su tafi taron." Iyami na gyaɗa kanta cikin gamsuwa da maganarsa ta ce, "To Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, amma da mun san za ku zauna can, ai da ba a yi mata jere a nan ba, da sai a bar kuɗin idan kun isa a siya mata kayan." Ahmadu yana ɗan lumshe idanunsa kansa a ƙasa ya ce, "Babu komai Iyami, insha Allahu za a siya, idan mun zo nan kuma sai mu yi amfani da wannan." Iyami ta ce, "Amma Amadi, ai hidimar za ta yi yawa, sai dai ku tafi da wani abin daga nan ko?" Ɗan murmushi ya saki yana shafa sumar kansa ya ce, "Iyami, ba sai mun yi haka ba, idan muka ce za mu ɗebi kaya daga nan zai zame mana wahala, gara dai idan mun tafi sai a siya a hankali." Iyami ta gyaɗa kanta tana cewa, "To shikenan, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, Allah kuma ya kai ku lafiya." Ya amsa da amin. Aya da ke cikin Iyami ta kicin kicin ya kalla ya ce, "Iyami, za mu tafi, ba mu gama shiri ba." Iyami ta ce, "To shikenan Amadi, gara kan ku yi harama, sai dai na ce ko za ka ba mu adireshin inda za ku zauna? Wata rana idan na shigo Kano kasuwa na biyo na ga Shalele." Amadu ya murmushi ya ce, To Iyami, amma bari na baki namba ta sai ku kira ni idan za ki zo. Zan zo na taho da ke insha Allah." Iyami ta ce, "To babu laifi, hakan ma yayi." Tana kallon Aya da ta ɗai ɗai a jikinta ta ce, "Shalele, tashi ki shiga ki kawo masa takarda da biro cikin jakarki ya rubuta ku tafi. Dare yana sake yi." A hankali Aya ta miƙe ta wuce ɗakin su inda take ajiye jakarta ta nufa ta ɗauko assignment book ɗinta ta fallo fefa ciki sannan ta fito. Iyami ta miƙa wa takardar tana zama jikinta. Daga shi har Iyami suka kalle ta. Umminta da ke zaune bata ce komai ba. Duk hira da suke yi ta ce, "Aya, ba za ki kai masa ba ne?" Kallon Ummi ce tana turo ɗan bakinta ta ɗauke kai ta matsa ta miƙa masa. Yana kallon ta ya amsa, ya zana special digit ɗinsa da suna sannan ya miƙa wa Iyami. Yana ɗan murmushi ya ce, "Iyami, za mu koma." Iyami da ke karɓar takardar ta ce, "To Amadi, mun gode ƙwarai, Allah ya kai ku lafiya ya tsare hanya." Ya amsa da amin. Sannan yana kallon Ummi da ke ɗan murmushi ya ce, "Sai da safe Ummi." Ummi ta ce, "To Amadi, Allah ya tsare hanya." Ya amsa yana miƙewa ya fita. Aya kamar za ta yi kuka take kallon umminta ta ce, "Ummi, ni dai ki ce ya bar ni a nan please." Wani kallo Ummi ce mata ta ce, "Ki rufa min asiri Aya, ki tashi maza ki ba mijinki, domin a yanzu daga ni har Iyami ya fi mu iko da ke. Idan dai ba so kike a fara yawo da ni a garin nan ana cewa zan kashe miki aure ba. Zagin da ake min ma ana cewa na ki aure na zauna yawon gantali ya isa haka." Shiru ta cikin rashin jin daɗin maganarta. Daga Aya har Iyami jikinsu duk sai ya sanyi. Miƙewa Aya ce tana mayar da hawayenta ta ce, "Iyami, mun tafi." Iyami ta tashi ita ma tana faɗin, "To Shalele, ki kula min kin ji?"
Kin ga dai babu wanda kika sani a can sai shi. Dan Allah banda shashanci, ki riƙe yayanki kuma mijinki a matsayin danginki. Tsakaninki da shi yi na yi bari na bari, kin ji ko? Allah ya baku zaman lafiya. Share hawaye dai ta ce amin. Suka fito tare da Iyami tana sake mata nasiha. Sai da ta rako ta har ƙofar gida inda yake tsaye yana jiranta, ta zo suka tafi. Iyami ta ɗan tsaya tana cewa kuma ki dage da addu'a da tsafta. Insha Allahu duk sanda muka shigo garin za mu zo mu ganki. Aya ta ce to Iyami, mun tafi. Sai kun zo. Iyami na tsaye suka mata sai da safe suka wuce. Sai da suka yi nisa sosai sannan ta juya ta koma tare da rufe ƙofar gidan tana ɗan sakin murmushi. Ta na ɓangaren tafiyarsu sosai mata daɗi, kuma ta san tabbas Baba Wada yana son ɗansa da ‘'yar ɗan uwansa ne, sai dai wani gefen tana jin damuwa da Aya za ta yi nisa da su, yanzu ba za su dinga ganin ta lokacin da suka so ba. Aya kam ko da suka bar gidan a hanya babu wanda ya ce da ɗan uwansa komai har suka isa gida. Da taimakonsa suka yi fakin wasu cikin kayan da za su yi amfani da su idan sun isa can Kano a daren. Suna gamawa ta yi shirin bacci ta miƙe a kan gadonta. Shi ma Ahmadu shirin kwanciya a inda ya saba, da yake kusan dukkaninsu a gajiye suke, nan take bacci ya ɗauke su. Da asuba ko da suka tashi ko shi ya fara fita kamar kullum. Sanda ya je ya alwala ya wuce masallaci. Yau kam bai tsaya ba, ana fitowa ya nufi gidan wani direba a garin ya masa magana. Daga can ya wuto gida. Lokacin Aya na shirin rufe ƙofa ta sake kwantawa dan bacci ne a idanunta. Ganin ya shigo ta fasa a tunaninta zai ɗauki abu ne ya fita, sai ta ga ya nemi guri ya zauna. Yana ɗan kallon ta bai jira gaisuwarta ba yake cewa akwai mai cab da zai zo ya kai mu. So ban san ya za a yi ba. Na sanar masa za mu tafi da wuri. Jikinta a sanyaye ta ce Allah ya kai mu. Ya amsa da amin. Sai ta gaishe shi ya amsa, daga haka kuma ɗakin ya shiru. Shi yana azkar ɗin safiya da bai ba, ita kuma tana can gurin tunanin tafiyar da za su yi. Ƙarfe 7 saura ya gama shiryawa cikin white long sleeve shirt da black trouser jean. Sosai ya kyau cikin shigar, ya yi stokin rigar nasa kamar bature. While Aya kuma tana sanye da doguwar riga na material mai kyau da ya amshi farar fatar ta. Kayan da za su tafi da shi ya dinga ɗauka yana kaiwa mota. A lokacin duka 'yan gida suna bacci, babu wanda ya tashi sai su da ba su koma ba. Yana gamawa ya shigo yana kallon ta ya ce mu je, we are getting late. Tashi tai tana kallon ɗakin nata ta wuce suka fito. Shi ya karɓi makullin ya rufe suka gaba abinsu ba tare da sun yi ma kowa sallama ba. A bakin layin gidan suka tarar da mai motar yana tsaye yana jiran su. Ahmadu ya buɗe mata back seat ta shiga, sai da ya rufe sannan ya buɗe front ya shiga yana yin bismillah. Aya da jikinta ya sanyi da ta gaisar da mutumin kafin ya tada motar suka fara tafiya a natse. Tana ta kallon hanya tana danne kukan da ke son ƙwace mata har suka baro cikin garin. A hankali ta dinga sauke ajiyar zuciya tana jin wani gefe na zuciyarta ya yi fari kamar wanda aka saki daga jail. Tunda suka taho motar ya shiru babu mai magana, sai da mai motar ya gaji ya kunna rediyo ɗin motar yana sauraron BBC Hausa. Suka share daga Kachako zuwa Kano. Sanda suke shigowa cikin gari ta Maiduguri Road, mai cab ɗin ya ɗauke hanya. Sun yi tafiya kafin su iso Sharaɗa Industry Estate. Daga nan kuma Ahmadu ya dinga bashi direction har suka iso area da gidajen da suka kama haya suke. Daidai daidai gate ɗin gidan ya sa mutumin ya parking. Shi ya fara buɗewa ya sauka sannan ya buɗe mata. Aya kam tun bata fito ba take kallon area, ganin gidaje ne na alfarma a jere reras iri ɗaya masu bene. Ba kamar a can garin su ba da ta saba idan ta fito ta ga ginin laka, da yake duk apartment ɗin mutum biyu ne ciki sama da ƙasa. Suka dinga sauke kayansu tare da mai motar. Sannan suka gama ya sallami direba ɗin ya tafi. Yana kallon ta ya ce ki tsaya nan, bari na shiga da kayan. A hankali ta gyaɗa masa kai tana ta ‘yan kalle-kalle. Shi ya dinga shigar masu da kayansu. Aya duk a tsorace take saboda layin da ya shiru babu motsin kowa sai kukan karnuka. Yana fitowa ya ɗauki wasu kayan zai tafi. Ta yi saurin ɗaukar sauran kayan ta bisa. Bai ce mata komai ba suka ƙarasa balcony ɗinsu. Ya buɗe entrance ya shiga, ta sake biyo shi bumper to bumper. Ɗakin da yake babu komai suka kai kayan. Bayan sun fito ta tsaya tana kallon falon gidan da babu komai cikinsa. Shi kuma a ɗan hanzarce yana kallon wall clock da ke nuna ƙarfe 8 na safe. Yana juya idanunsa kanta ya ce za ki iya zama? Gyaɗa masa kai tai ba tare da ta gane kan tambayar nasa ko ta tambaye sa ba. Ya ce okay, ga bedroom nan ki shiga ki zauna ki huta. Zan je ofis sai an jima zan dawo, ki kula da kanki. Rauro idanunta suka yi ta ce ni kaɗai zan zauna a nan? Ya ce shi yasa na tambaye ki ai. Kika ce eh. Girgiza masa kai ta a bit sky ta ce ai babu kowa a gidan, ni ba zan iya ba, ka tafi da ni. Murmushi ne ya suɓuce masa ya ce ba zai yiwu na tafi da ke ba, but follow me, bari na kai ki inda za ki zauna. Idan na dawo sai na zo, okay? Gyaɗa masa kai tai tana share hawayen da suka fara sakowa fuskarta.
Ya ce, "Let's go." Yana juyawa ta biyo shi da sauri har tana tuntuɓe kamar wanda idan ya bari wani abu zai fito ya kama. Suna fitowa sai da ya tsaya ya rufe gidan sannan ya nufi wani siririn hanya. Suna kawowa bakin wani ƙaramin ƙofa ya buɗe, sai ga staircases. Ya haura ita ma haka suka ɓillo another balcony a can saman da ke da babban ƙofa mai biyu kamar na falon su. Knocking yayi tare da danna doorbell. Daga ciki suka jiyo muryar mace tana cewa, "Yes, I'm coming." Suna tsaye aka buɗe ƙofar, wata 'yar kyakkyawar matashiya ce ta buɗe wanda ta ɗan girma Aya sosai. Ganin Amadu ta saki fuskarta tana faɗin, "Good morning, Oga Ahmad." Ahmadu ya amsa ya ce, "Morning, madam, ya gida?" Ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillahi. Ashe baka fita ba?" Ya ce, "Ya, shigowa ta kenan garin tare da madam." Buɗe ido sosai tai tana kallon Aya da ke gefensa. Ta ce, "Wow, dama kana da aure amma kake ta zaune kai kaɗai a nan?" Ya yi ɗan murmushi idanunsa akan Aya ya ce, "No, ba haka bane ba. 2 weeks ago dai na yi auren." Tana gyaɗa masa kai ta ce, "Oh, congratulations, sir. Allah ya baku zaman lafiya." Ya ce, "Amin, thank you, madam. Please, ko zan iya barin ta nan ta zauna kafin na dawo? Ina sauri zan wuce office and she is afraid." Da sauri tana gyaɗa masa kai ta ce, "La, babu komai. Ka yi tafiyar ka kawai. Ta zo mu zauna mana." Ya yi ɗan murmushi ya ce, "Na gode sosai, madam." Ta ce, "Ni ce da godiya, oga. Ni ma na samu abokiyar fira yau. Kullum dama sai dai na zauna ni kaɗai a gidan. Hakan kuma sounds too boring idan babu motsin mutum kusa, duk sai ka ji ka cikin takaici." Yana kallon agogon da ke ɗaure waist ɗinsa ya ce, "Thank you, madam, sai na dawo." Fatan alkhairi ta masa ya juya yana kallon Aya da kanta ke ƙasa. Ya ce, "Za ki iya zama nan, idan na dawo zan zo. Okay?" Ta gyaɗa masa kai tana ɗago idanunta ta kalle sa. Murmushi ya mata sannan ya juya da ɗan sauri ya bi stairs ɗin ya fara sauka. Aya da ta bi shi da kallo fuskarta da ɗan murmushi da ‘yar siririyar muryarta ta ce, "Allah ya tsare ya bada sa'a." Ya amsa mata yana ƙarasa sauka. Matar tana kallon ta ce, "Hey, zo mu shiga ciki. Mrs. Ban tambayi sunanki ba ma." Ni sunana Tayyiba. Ni sunana Tayyiba. Ta.